Aminci Allah ya tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku shiri kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji cewa zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ci alwashin in Allah ya yarda nan da wasu 'yan kwanaki kayan abinci a jihar Kano za su sauko rugu-rugu yadda mutane ba sa tunani. Idan wannan shine farkon shigowarka ko shigowarki wannan tasha tamu na farko, da na mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka damar isa ga sababbin bidiyoyin mu akai-akai da zarar mun ɗora a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ci alwashin Allah ya yarda nan da wasu 'yan kwanaki a jihar Kano kayan abinci za su sako rugu-rugu yadda mutane ba sa tunani. Wannan abu ya jawo cece-kuce tsakanin 'yan kasuwa da kuma mutane, inda 'yan kasuwa suke cewa gaskiya in wannan abu aka tilasta musu za su rage wa'annan abubuwa a iya jihar ta Kano, gaskiya za su shiga wani mawuyacin hali, kuma gaskiya yawanci ƙarancin abinci zai yi yawa a jihar Kano, kuma sannan abinciccika za su yi yawa don ba kowa ne zai dinga yawan kawowa ba jihar Kano ana mai irin siyan wulaƙanci. Amma duk da haka dai zababben gwamnan jihar Kano ya ce in Allah ya yarda nan da wasu 'yan kwanaki wa'annan kayan abincin za su yo ƙasa yadda mutane ba sa tunani a jihar Kano, inda za a dinga nuna jihar Kano a cikin jihohin da suke da sauƙin rayuwa. A yanzu dai Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗau ɗamarar cewa in Allah ya yarda nan da wasu 'yan kwanaki wannan labari zai tabbata. Ya fito ya bayyana wa mutane tabbas ɗin cewa su daɗa yin haƙuri da wannan tsadar rayuwa da ake ciki. Duk da haka dai amma 'yan kasuwa su kuma sun ce gaskiya in dai za a ce za a musu wannan abu, gaskiya za su tafi yajin aiki don za su daina siyar da abincin da zama a ci a jihar Kano. Don inda suke cewa ba kowa ne zai yadda ya kawo abincinsa ba a mai tayin wulaƙanci ko kuma a siye shi ba da daraja ba. Amma dai duk da haka dai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya domin kawo muku zafafan labarai da ɗumi su.